Yi haƙuri, insha Allahu daga baya abin zai daidai. Amma bayan an ci jiki, an zubar da mutunci, a zo a yi haƙuri a ci gaba da zama, ai da kunya. Wata mata a Madina cikin sahabban Manzo Allah, ɗanta ma sahabi ne, saurayi matashi, ba ta da miji, ya mutu, iyayenta sun mutu, ba ta da kowa sai wannan ɗan. Sai rannan ciwo ya kama shi, kafin ka ce mai wannan sai ya rasu. Nan da nan ka gaya mata Manzo Allah ya ce ki ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta dinga ihu, ta dinga yaga rigarta, tana yaga fuskarta. Wayyo, ta shiga uku, ba ta da ɗa. Wayyo, na shiga uku, na lalace, wayyo, wayyo. An ce ta yi haƙuri. Ta yi ta yi ta yi ta bala'in kuka, kwana 3 tana ihu. Kwana 4 kowa ya baje, an gama, ba sauran magana. Sai ta yi wanka, ta gyara jiki, sai ta tafi ta gaida Manzon Allah. Sai ta ce, ya Rasulullahi, na yi haƙuri. Ya ce, baki haƙuri ba. Asabar inda sadamatul ula. Hadisi ya Manzo Allah ya ce, alana, a yanzu ne za ki ce kin yi haƙuri? Haƙuri yayin dira ɓacin rai farko yana dira, ka cije. Matarka tana keto maka wani rashin mutuncin, ka daure.